Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu, a cikin kuma wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, wanda muke kawo muku labarin Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda marubuci Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Baba Suda kashi na 4. Muna kawo muku wannan labarin ne a channel ɗinmu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda kuma suka danna mana subscribe, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Sannan kuma a yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su nishaɗantu da labarin ɗan ƙani Dillali. Ba shakka Hausawa na cewa garin banza a farau-faran banza yake ƙarewa. Bayan bakin nan sun zauna sun huta sai suka ce da ɗan ƙani, Jadda jikar Rasulu, mun zo mu yi wasa ne amma mu aikinmu mukan yi rufa'ida ne don babu gaskiya a cikin lamarinmu. Shi ne muka zo mu gaishe ka kuma muna roƙo duk abin da muka yi muna fatan za a kau da kai. Abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki, matar mai shayi ta haifi kwalla. Ko da ɗan ƙani ya ji bayanin wannan mutane sai ya ce, kai samari, wani irin wasa kuke, ku ‘yan damfara ne kawai ku yi iya abin da za ku yi, amma ina so ku bani fan 20, in kuma kun ƙi yanzu na sa wuta ta kama macutan wofi. Da waɗannan ‘yan damfara suka ji wannan batu sai suka ce tuba muke, wallahi ba mu da wannan kuɗin ke buƙata, kuma dududu in mun yi wannan wasa bai fi mu samu fan 2 ba, balle mu yi alƙawarin za mu kawo ma wani abu. Amma yanzu tun da abu haka ne ya zo, za mu koma sai mu dawo da shirinmu sosai. Ɗan ƙani da ya ja ka sai ya ce, ku tashi ku tafi mutanen banza tun kafin raina ya ɓaci. Ya tashi ya shiga gida, su kuma suka tashi suka tafi jikinsa a sanyaye. Suka tafi suna tattaunawa akan cikas ɗin da ɗan ƙani ya kawo musu. Daga can wani daga cikinsu ya ce, kai ni ban yarda da wannan mutum sharifi ba ne, don ko ruwansa irin na mutane ne ‘yan damfara irinmu. Sai sauran suka yi dariya suka ce sharifi ne sosai, don jama'a sun shaida, sai dai ka ce ko ya kaucewa hanya. Wanda ya magana sai ya ce tunda ko ya kauce hanya, mu ma sai mu latsa shi, mu ga ta inda ya ɓullo. Sauran suka ce kar fa mu jawo wa kanmu, sai wanda ya ba da shawarar ya ce, haba ai tun da yake irin waɗannan kalamai har yana so mu haɗa kai da shi ai kun san ya shagala, ko dai ku zuban ido ku gani. Saura suka yi dariya suka ce, to ga fili nan ga mai doki, mu dai namu kallo ne. Waɗannan baƙi 'yan damfara suka nemi masauki suka sauka, wanda ya dage sai sun yi wa ɗan ƙani wani abu. Ya shirya makircinsa ya yi duk wani siddabaru da zai yi, ‘yan uwansa suka taimaka mashi. Shi kuma ɗan ƙani ya mamanta da wata magana da suka yi da waɗannan ‘yan damfara, tunda ya ga babu wata mamura a cikinsu. Da yamma ta ya fito waje yana shan iska da ‘yan birni sun kewaye shi, wanda suke zuga shi yana ciwa mutane mutunci, yana zaune a kan kujera, su kuma suna ƙasa sun kewaye shi ana ta fadanci ana hira. Sai kawai suka ga wani ƙaton ƙadangare mai girman gaske ya keto a guje ya nufo ɗan ƙani gadan-gadan. Yana zuwa kawai sai ya huda babban ɗan yatsansa ya shiga ya yi ta tafiya.
Bai tsaya ba sai da ya je tsakiyar bayan shi ya tsaya. Duk jama'ar da ke wajen suka kaka sai suka watse a guje, suka bar ɗan ƙani yana ta tsalle-tsalle shi kaɗai, yana ta ya zubar da rawaninsa, rigarsa har sai da ya cire, amma a banza, don ga shatar ƙadangare a tsakiyar bayan shi. Ɗan ƙani da ya ga haka sai ya shiga cikin gidansa a guje yana ihu. Matarsa ta riƙe shi da ƙyar aka shawo kansa ya kasa magana, sai daga can ya yi bayani, ya nuna matarsa wannan ƙadangaren da ta gani, sannan ta je ta nemo ‘'yan uwansa da yake ci musu mutunci, yana sa ‘'yan doka suna wulaƙanta su. Aka kama ɗan ƙani sai gidan mahaukata aka yi masa allurar bacci ya yi ta fama. Babban likita ya duba ya ga hoton ƙadangare a bayan ɗan ƙani, amma likita da ya duba sosai babu komai a jikinsa, sai dai hoton ƙadangaren aka rasa. Yadda za a shawo kan matsalar ɗan ƙani dai ta gagara. Labari kuwa ya kewaye birni da ƙauye, ya zama ko'ina in ba labarin ɗan ƙani ba ba a jin komai. Mutane sai tururuwa suke wajen zuwa kallon shi. Ana cikin wannan hali sai 'yan damfaran nan da suka yi wa ɗan ƙani wannan bita da suka canja kama suka zo wajen shi. Ɗan ƙani ya buɗe fagen karɓar masu magani, don haka kowa yake ta zuwa yana karɓar rabon shi. Su ma waɗannan 'yan damfara da suka zo sai suka ce suna da maganin wannan cuta, za su gwada in an yarda, amma sai dai a ba su abin da ɗan ƙani ya mallaka a raba biyu, ya ba su rabi. Ɗan ƙani da ya ji za a raba shi da wannan alaƙaƙai sai ya yarda waɗannan 'yan damfara ba tare da an kai ruwa rana ba. Sai suka ce duk wanda yake wajen ya ja da baya, duk jama'a suka ja da baya. Bayan da ya ga cikin 'yan damfaran nan sai daga wani ya ɗaga wani kara sai ya juyar da ƙasansa. A hankali sai aka ga ƙadangaren nan ya shiga jikin da ya shiga jikin ɗan ƙani yana motsi yana fitowa a hankali. Daga can karan ya kalli ƙasa sosai sai ga ƙadangaren nan ya biyo ta wajen ƙafar ɗan ƙani ya fito waje. A guje jama'a suka dare aka ba wa ƙadangaren waje ya yi can. Da ƙadangaren ya tsaya sai aka ga ya zama wannan karan. Mutane suka je a guje don su shaida, suka je suka gani da idonsu, suka kuma tabbatar kara ne. Da ɗan ƙani ya ga haka sai ya tabbatar da fararsa za a yi. Nan ne ya tada alƙawarin da ya yi na rabin dukiyarsa, ya ce ba zai ba wa 'yan damfarar nan ba. Duk jama'a kuma kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake ga abin da ya samu ɗan ƙani. 'Yan damfara kuwa da suka nemi a ba su haƙƙinsu ɗan ƙani yake, sai suka yanke shawara su bar wajen kar a farke musu laya. Don haka sai suka tattara nasu ina su suka bar wajen. Sun fara tafiya kenan sai wannan karen nan ya sake zama ƙadangare, yayyo kan ɗan ƙani a guje baki buɗe. Ɗan ƙani na ganin haka sai ya miƙe ya nufi wajen 'yan damfaran nan a guje. Jama'a na mamakin wannan al'amari, wasu kuwa suka gudu don kada ƙadangaren nan ya yi musu yadda ya yi wa ɗan ƙani. Masu taurin rai kuwa suka tsaya suna dariya. Ɗan ƙani dai ya miƙe a guje, ƙadangaren na binsa. Yana zuwa wajen 'yan damfaran nan sai ya rungume ɗaya daga cikinsu. Ƙadangaren nan ya tsaya baki buɗe yana kallon ɗan ƙani. Shi kuma ɗan ƙani yana haki ya ce, don Allah ku rufa min asiri, ku raba ni da wannan masifa. Ɗaya daga cikin 'yan damfara ya ce, ai masifa ka haɗu da ita tunda ka saɓa mana alƙawari. Ɗan ƙani ya ce, ku zo mu je, duk abin da na mallaka ba ku. Nan ɗan ƙani ya shawo kansu suka juya, duk ɗan kuɗinsa ya kwashe ya ba su. Waɗannan 'yan damfara da suka karɓe wannan kuɗi a hannun ɗan ƙani suka yi tafiyarsu. Waɗannan shaƙiyan 'yan damfara da suka ga sun sami yadda suke so, kuma duk garin da ɗan ƙani, duk garin sun tsorata ɗan ƙani.
Don jin labarinsa dama ya kawo su wannan gari. Suka fasa dariya suka ce, tunda mun samu albarka mu tsaya mu ci abinci. Dukkaninsu suka yarda da shawarar da suka yi. ‘Yan uwa, kada dai ku manta kuna cikin wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, inda muke kawo muku littafin Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ga waɗanda suke baƙi a wannan channel, kada su manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Waɗanda kuma ba baƙi ba ne su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan shirin da muka ɗora. Bayan waɗannan 'yan damfara sun yanke shawara, sai suka ce sun sami wata babbar hanya da za ta ɓulle ƙofar mai gari. Sai suka zubar da wasu tarin karare, duk mutumin da ya ga wannan kara sai ya ga kamar macizai ne. Duk gari sai ya ɗauka ai wasu macizai iska sun fito za su yi ɓarna. Da sarki ya ji wannan labari sai ya rasa abin da ke masa daɗi, sai ya sa aka kirawo manyan malaman garin da 'yan majalisarsa, aka yi shawara yadda za a rabi da wannan masifa don duk jama'a sun gama razana. Sarki da 'yan majalisarsa suka ce a samo maganin maciji don sun kwashe waɗannan tarin macizai. Sai aka yi shela ana neman wanda za su yi wannan aiki. Da 'yan damfarar nan suka ji shela sai suka ratayo a guje suka ce za su yi wannan aiki. Nan da nan aka shigar da su wajen sarki. Sarki ya ce a kai su su gani idan za su iya taimakawa su taimaka. Bayan sun gama a dawo da su. Waɗannan 'yan damfara da suka je suka ɗebo kararensu suka kawo gaban sarki suka zube. Duk jama'a suka ga macizai a zahiri. Da sarki ya ga haka ya musu godiya ya ce da ma'aji aje a sallame su. A cikin wannan fada ta sarki akwai wani masani mai masani, amma shi ba kasafai yake magana ba, amma da ya ga rainin hankalin waɗannan mutane ya yi yawa, sai ransa ya ɓaci, ya kasa magana yana kallon su kawai. ‘Yan damfarar nan dai da samun sake sai suka ce da sarki, ai Allah ya kiyaye, amma don haka da yanzu duk garin an halaka, don macizan ba na garin ba ne, sun fito daga garuruwa daban-daban. Can wani daga cikin 'yan damfarar ya fito waje a fadar sarki, ga duk 'yan majalisar sarki na kallon shi, sai ya ɗauki wannan damin macizan ya ɗaga ɗaya ce, kai ƙwauri maza ka koma Sokoto. Sai aka ga maciji ya tafi sululu ya yi inda aka nuna mashi. Can kuma sai ya sake ɗauko wani sai ya ce kai Duna maza tafi Borno. Macijin ya yi inda aka nuna mashi. Sai kuma ya ɗaga wani ya ce kai Dumji maza ka tafi Ibadan. Haka dai duk macizan nan suka fi zo ya tarwatsa su. Duk abin nan da ake wannan babban malamin mai laƙani ya zauna a fadar sarki, da ya ga rainin hankalin yaran ya yi yawa, sai ya tashi duk da 'yan damfaran nan rufa-ido suke suna yadda karan, amma mutane na ganin kamar macijin ne da gaske. Sai ya daka musu tsawa ya ce yara ƙarya kuke, nan garin ya wuce ku yi masa wannan shegantaka. Sai ya kira duk sunayen macizan da suka faɗa, duk sai macizan nan suka dawo. Ya ce da macizan nan ku kama su. Macizai suka yi kan 'yan damfaran nan. Su 'yan damfara sun san ba macizai suka kira ba, sun san ƙarya ce kawai, amma sai suka ga macizan gaske sun yo kansu, sai suka ruɗe da ihu suka matsa gaban sarki, suna cewa ran sarki ya daɗe, don Allah kai mana rai, mun tuba. Da sarki ya ji haka sai ya ce wannan ɗan majalisa nasa ya ƙyale su. Sai wannan malami ya ce da macizan nan Kowanne ya tafi makwancinsa, macizai suka kama gabansu. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari domin jin yadda ɗan ƙani zai ƙare a garinsu da yadda aka gano cewa waɗannan yara fa damfararsa suka yi. Sarkin sharifai guda a ce 'yan damfara sun mai rufa ido. Ku dai biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan sabuwar channel tamu mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku.